Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 72. A tare duka suka ce amin ba shiri Mufrad ya daɗa gyara zaman shi a natse ya ce Umma, to ina Rufaida take ne? Hajiya ta ce baba ya zo har gidan Farisa ya ɗaga masa hankali. Ba zan ɓoye miki ba, abin da ya sa yau muka biyo bayan lamarin kenan. Wani dafa ƙirji ya ga ta yi, kace ya malam ya ji inda Rufaida take? Tun kan ya amsa ta hango yadda Ima da ya gyaɗa kai. Ɗan shiru ta yi ta ɗauka da ya yi mata tsatsauran hukunci shi kenan zancen ya wuce a wajen shi tunda ta san bai san gidan Farisatu ba. Da ta gajiyan da bai mata magana ba sai ta ɗauka duk fushi yake yi da ita. Kirjinta ne ya hau sarawa tana jin mummunan tasowar fargaba da kuma tsoron halin da za su iya shiga ciki har in har ya je can ɗin. Ta ja wani numfashi a tsaye ta miƙe da ƙyar ta ce musu kun ga ban ci ban ga ta zama ba, zan je in nemo Rufaida kawai. Take tashin hankali ya bayyana a fuskarta. Na Mufrad ya miƙe tsaye ta sigar lallami a muryar shi ya ce a'a Umma, tabbas da baba ya je jiya abin da ya faru bai yi daɗi ba, amma kuma komai yana ƙarƙashin kulawa yanzu. Idan muka same shi mu za mu ba shi haƙuri insha Allah komai zai yi daidai. Girgiza mai kai kawai ta yi, kai ma ka san halin kawunka ba jin haƙuri yake ba. Kar in sake a nan ban san halin da ‘yata take ji ba. Tabbas in har jiya sun haɗu to yau zai je nemo ta kuma ba za ta ji daɗi a hannunsa ba in ya kama ta. Dama can abin da na ji wasu Farisatu tsoro kenan. In har ya gane Rufaida tana wani waje to wallahi ba za a ji da daɗi ba. Tana furta hakan wasu sassanyen hawaye suka sauko daga cikin idanunta. Ta yi sauri ta kai hannunta tana sharewa gwanin ban tausayi. Ga hawayen sun ki daina bulbulowa sai ƙoƙarin danne su take yi. Jikin Imad take sanyi. Mufrad yana ta satar kallon ta a zuciyarsa yana jin ya fara jin kamar yana son ya ga ya share mata hawayen. Ko ma ta yaya ne? Cikin dauriya ya ce yanzu kin san inda yake ne? To mu je mana mu dubo ita Rufaidar. Da sanyin murya Imad ya ce ya kamata mu je cikin gaggawa in har kina zargin wajen ta zai je da sassafen nan. Gyaɗa musu kai Umma ta yi tana ɗan goge idanunta ta ce to bari na ɗauko hijabi. Tana barin wajen Mufrad ya bi bayan ta dab lungun ɗakin ta suka tsaya a gefe inda ba a wani ganin su. Cikin yanayin lallaɓa ta ya ce Umma ki yi haƙuri ki zauna a gida ba sai kin je ba. Ina ga zuwanki ba zai yi amfani ba, na ga kamar ba ki da lafiya. Ki huta ni zan ji da kuma menene. Girgiza mai kai kawai ta yi can ta fashe masa da wani sassanyen kuka mai mugun ba da tausayi. Hawaye na daga a idanunta ta ce oni na shiga uku ban san me yayi wa Farisatu ba, kai ma kar ka sake ɗaukar wani nauyin a kanka Mufrad, barin ma da babanku bai san da wannan maganar ba, in ya ji zai iya cewa kun saɓa mishi, kaga zai iya zamo maka wani babban matsalar. Saukar da muryar shi ƙasa ya yi sosai ya ce Umma kar ki damu da wannan zan shawo kan shi, ki kwantar da hankalinki. Farisa fa tana nan lafiya, kawai lafiyar Rufaida muka zo mu gani. Da imanin shi yake magana cikin sauƙaƙa da murya ƙasa. Sosai yanayin shi yanayin lallashi sabida tausayinta da mugun santa da yake ji a ran shi da ya zo masa a bazata ba tare da ya sani ba. Cikin girmamawa da nuna kulawarsa ya ce na miki alƙawari babu abin da zai faru Umma, ni dai kawai zamanki a nan kawai a hankali za mu bi da kawu. Ni da shi lauyan za mu je har inda muke ganin mu ga me ke faruwa. In ya ga lauyanta ma ba zai mata komi ba. Umma tana goge hawayenta suka maƙale ta ce, ka tabbata haka ne ko? Ya ce insha Allah. Ajiyar zuciya ta sauke to shi kenan. Amma ka jira ni a nan bari na kira yaro daga waje ya kai ku har gidan da Rufaida take. A take ya ce har ina ne gidan? Ta ce a can bayan gari yake.
Jim kaɗan suka fito, ta shiga zaure ta ɗauko ɗan babba daga cikin almajiran ta haɗa su da shi. Mufi ne ya buɗe ma yaron mota sannan ya shiga cikin sauri. Imad ya shiga motar yana ya zauna ya tada motar a gaggauce suka kama hanyar zuwa gidan Yakumbo. Da kallo Yakumbo da Swan suka bi bayanta a yayin da ta shigo a masife. Da ya shigo a masife bai kula su ba ya shiga ɗakin ta shiga ɗakin ta ɓoye kanta a can lungu. Jikin shi a mugun sanye ya leƙo ta cikin gidan ko zai ganta ya raɓe yana sumsum. Yakumbo tana ta kallon sa a sace don ita ma bata san shi ba. Daga can ta hango shi yana sauke ajiyar zuciya ta ce masa ya shigo ciki tun kan ya ƙaraso har ta jawo tabarma cikin sauri. ‘Yan uwa, ku gafarce ni sakamakon komawa baya, yanzu za mu ci gaba. Ƙirjin Imad babu da gudu na bugu ya ja motar a fige har gani yake kamar ba za su kai wajen ba. Ga hanyar babu kyau ta yi gaja-gaja da ramuka da jar ƙasa da kwalmi duk da babbar jib ce yanda yake jibgar motar cikin tuƙin gaggawa yana ɗaga musu ƙura ya sa duka idanun mutanen unguwar ya kansu ana ta bin su da kallo. Daga ta cikin motar Mufrad kuwa wani shiru ne ya ratsa wajen duk da kasancewar shi ba shi kaɗai ba ne almajirin da yake zaune kusa da shi. Tsabar ƙauyanci a sassarfe yake zaune yana zazzara ido yana ta kalle-kalle yana motsi da jikinsa duk ya kasa samun natsuwa. Hannu kawai yaron yake nuna mai yana masa bayanin hanya ɗan tsorace sabida yanayinsa da ke nuna ƙasaita, wanda a koyaushe za ka ga kamar yana harɗe fuskarsa. Yana jin sa shiru bai ce ma yaron uffam ba. A ransa shi kaɗai ya san me yake ta ayyanawa. Gaba ɗaya ya rasa me yasa family issue ɗinsu yayi yawa. In an biye ta shi zai ce duk abin da daga saken iyayensu ne da kuma shegen rashin zumuncin da ya ƙarfi a tsakaninsu duka 'yan uwansu. Amma me zai hana ba za su zauna a tattauna maganan nan ta ya malam ya ƙare musu duka ba? Gaba ɗaya ya lura da cewa kamar kowa tsoron ya malam ɗin nan yake yi a familinsu saboda tsantsar baƙin taurin kai da tijararsa. Kafaɗin shi ya ɗaga cikin tunani a ɗaya ɓangaren zuciyar shi kuma da idanun shi ne ya kai masa nuni da hawayen Umma da take saukewa a gabansa da ya mugun bashi haushi da kuma tausayi. A hankali cikin ran shi ya taɓa baki ya ce koma me shi ya san me zai yi a kansu nan gaba. Suna karyo kwanar gidan almajirin ya sa masa nuni da wani balagwajajjen gini mai ɗaki guda biyu. Ga wasu mutane guda biyu a tsaye a wajen bangon gidan suna ta leƙen ciki ya rasa me suke leƙawa. Yana fakin motarsa a kusa da ƙofar gidan ya sauko da ƙarfinsa. Imad shi ma ya yi fakin a gaggauce ya sauko cikin sauri don ya mugun ɗaga hankalinsa. Wani irin direbin ya dinga yi gaba ɗaya yana biyo su cikin tunanin rufaidarsa da ya gama toshe masa ƙwaƙwalwa ɗazu har gani yake kamar ba za su iso ɗin ba. Hannun shi aljihu dukansu suna jin sautin hayaniya ta cikin gidan ya kalli Mufi ya ce, "Me yake faruwa?" Mutanen da ke leƙen cikin gidan Mufrad yake kalla. Sai da ya fahimci me yake faruwa sannan ya juya ya soka hannun shi a aljihunsa can ya fito da haɗaɗɗen walet ɗin shi ya buɗe. Sabbin 500 ya zare guda 10 ya ba almajirin a hannunsa ya ce, "Koma makaranta." Jikin yaro yana ɓari ya hau godiya ya juya da mugun gudu ya yi hanyar gida. Sai Hassan ya juyo ya ga Imad ya fara hawa can sama duk alamu sun nuna cewa bai da nutsuwa. Sai je kaɗa yake shi kaɗai suna haɗa ido da Mufi cikin zafin nama ya ce, "Wai ina gidan yake?" Saboda shi kam gidan ma bai masa kama da gida ba. Yana tunanin kawai wani tsohon waje ne asalin ginin ƙauye ne gidan jan bulo da rumfar zana da rusasshen katanga. Ɓari guda kuma an rufe shi da tsohon buhu. Mufrad ya kalli gidan da kyau sannan ya ce masa, "Wait, tsaya a nan." Bai ji shi ba ma ya saka kai ya hau bin shi a baya. Suna isa wajen magulmatan da suka maƙale a wajen suka jajja da baya cikin jin kunya. Kowa na ɓoye kan shi a gefe tare da Mufrad ya leƙa wajen ramin shi ma ya saka idanunsa ciki kamar yadda ya ga mutanen suna yin ihu da surutun mata kawai kake ji da kokawar ya Ya ga ake yi a tsakar gidan tsakanin Yakumba da Yamalan da ya mata shigowar isa cikin tsakar gida. Ya tsaya yana yanka mata zagi iri-iri na rashin mutunci, yana binta da baƙaƙen maganganu masu zafi akan ‘yarsa Rufaida. Ita ma maida masa take yi, sun fi awa suna sa'insa da shi kamar za su haɗiye juna da magana. Tsabar mugun tsanar da take masa a cikin ranta. Tsaye Suwan ta yi ta rurruko ta tana ta kuka, ba ta son Yakumba ta je kusa da babansu, ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya zazzane ta da bulala. Yakumba kuwa sai tambaɗa masa gudume-gudumen ashar take akan kar ya yadda ya shigar mata ɗaki, shi kuma yana cewa yake yi da zafin rai akan ‘yarsa ya zo ɗauka, yana gargaɗinsa akan su fita hanyar shi. Jin hakan ya sa Mufrad barin wajen ya koma jikin motarsa cikin rasa abin da zai yi akan lamarin. Ima da ke tsaye a wajen ya biya leƙa, shi ma alhamdulillah bai ga Rufaidarsa ba, amma ya ga mai kama da ita. Ga wata tsohuwa ana ta rikirkita tana cizga cikin masifa, kanta ko ɗan kwali babu, tsabar ta kufule. Duka tunanin shi ya malam ba zai taɓa buɗe ƙofar ba. Carab kuwa sai gashi ya doke ƙofar da ƙarfi ya buɗe ya shiga ciki a mugun zafafi. Tsabar ƙarfin tsawar da ya daka har a ta waje ana jiyo a muryar shi ya ce, "Ke Rufaida, ina kike munafuka, ki fito nan don ubanki." Da bugu ɗaya ya banke labulen ya saukar da dorinarsa a ƙasa, yana wani jan ƙasa yana zazzara idanunsa ko zai ganta a cikin ɗakin a fili. Ran shi a matuƙar ɓace yake jin jikinsa rawa yake don tuntuni zage-zagen da suka yi da Yakumba a kan danne yaƙi da azabtar da matarsa Hadiza da yake ya makarar tsaga mishi zuciya, ya san tsantsar gaskiya ce, amma kuma shi fa bai son jin wani gaskiya a kunnen shi face nashi gaskiyar. Duk wanda ya gaya masa gaskiya yakan ɗauki hakan a matsayin ƙalubalantarsa yake ko kuma raini. Yo har yaushe wata motsatsiyar mace tsohuwa mara galihu wacce baya tsammanin ta yi ilimin karatun Fatiha za ta gaya masa cewa shi ba adalin miji da uba ba ne, ƙaryarta. Kuma duk Rufaida ce ta ja mashi wannan tijarar. Idon shi na sauka jikin gadon, kunnen shi ya jiyo masa shashshekarta, ta kasa daurewa sai kuka take. A hankali tuntuni take jiyo sautin duk wani abin da ke wanzuwa a ta waje. Gaba ɗaya jikinta ya jiƙe da zufa, sai haki take cikin tsananin tsoro don kamar hanjin cikinta zai fito haka take ji. Gashi dama wata tsohuwar riga da siket ɗinta ta saka na atamfa wanda ya yi ma jikinta cas-cas, ya ɗan kama ta sosai sabida ƙibar da ta yi. Kwana biyu ta san ba ƙaramin azaba za ta sha in dorinan na ya sauka a jikinta ba, tsabar rawar da jikinta yake yi har wani ji take kamar ta saki fitsari shartaf a jikinta. A take ma ƙofar sakata ta ciki tun kan ta gane me ke shirin faruwa da ita a ɗakin, ta kurma wani gigitaccen ihu daga ƙarƙashin gadon. Wani ihun Suwan ta fashe da shi daga waje tana ɗora hannu a kai tana taya ‘yar uwarta kuka. Tana, "Baba dan Allah ka yi haƙuri." Yakumbo sai dukan ƙofar take yi da iya ƙarfinta cikin ihu tana cewa, "Bukar kashe ta za ka yi, Bukar kar ka kashe Rufaida, me taimaka." Tana yi tana bugu a gigice cikin zafin masifa. Daga nan carab suka ji shigowar mutum a bayansu. Ba su taɓa ganinsa ba, amma tsabar tsuma da rawar da suka ga jikinsa yake yi don ran shi a mugun hargitse yake shigo, hakan ya sa su dakatawa duka suka tsaya bin shi da kallo. A cikin ɗakin kuwa wani ɗan banzan kokawar ƙwatar kai ne ya kaure tsakaninta da babanta da yake ta ƙoƙarin jawo ta waje da ƙarƙashin gado. Tana sillewa ga wajen da duhu-duhu, ta rasa ta inda za ta zille masa ta gudu sabida kulle ƙofar da ya kuma gashi safiya ce. Sai kuka take tana magiya tana roƙonsa, ranta kamar zai fice daga jikinta don tsoro. Tana kiran ummanta tana, "Baba dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Bai ce komai ba sai faman lalubar ƙafafunta yake, ran shi a mugun ɓaci, ita kuma tana ta ture shi daga ta ciki. Tun kan yi madada ya cin samu fiye sallama shi ma ya shigo ciki har tsakar gidan, duk da ma Swan bata wani san shi ba, amma tana ganin sa ta san cewa shi.
Shi ɗin ne. Da mugun gudu ta faɗo kan ƙafarsa tana ta kuka. Da sauri ya ɗago ta sama, duk ta firgice da tsoro, ta nuna mishi bakin ƙofar. Ya Mufrad, ka taimake mu, baba ne. Numfashinta na sassarƙafewa kamar wanda zai ɗauki. Shi kuma sai kallonta yake yi yana cewa menene? Ta ce zai iya kashe ta, dukanta zai yi. Imad kuwa tuni ya isa ga Yakumbo, ya rasa ta ina zai ɓalle ƙofar, sai wani diri yake kamar zautacce. Ita kanta Yakumbo da ta gan shi hakan ba ta iya masa wani magana ba. Ihun Rufaida kawai suke ji ta ciki, ba san me ke afkuwa ba. Tsananin ɓacin rai da tashin hankali ya sa Imad ƙin yin wa wani magana. Sai tsinannen ƙyarma da rawar da jikinsa yake yi a daddane yake ta kokawar neman hanyar da zai buɗe ƙofar da dukkan iya ƙarfinsa. Hannun Suwan Mufrad ya ja a mugun nutse ya shiga mata magana cikin yanayin lallashi da kwantar mata da hankali. Yanayinsa kamar na wanda abin da ake yi bai wani dame shi ba. Ƙofar da Rufaidan take ciki ya bi da ido, sannan ya ɗauke kansa a kai ya ce, "Baba ne a ciki?" Gyaɗa mai kai ta yi tana goge hawayenta ta ce, ya ce, "To je ki jikin mota na ki jira ni." Da sauri ta fice ta bi umarnin shi, ko takalmi babu a ƙafarta, ta yi waje. Ta tsaya a jikin motarsa tana share hawayenta, sai kallonta da 'yan gulmar unguwa suke daga nesa suna nuna su da baki. Kaka, me ke faruwa ne? Cikin haɗe rai ya ƙaraso wajen su Yakumbo da Imad. Sai ya buɗe ƙofar. In ka ga yadda suke ta gwagwarmaya da Yakumbo a tare, za ka iya ɗauka tun da can sun san juna, yadda suke ƙoƙarin buɗe ƙofa. Dukansu a wajen ban san me suke yi ba, kukan Rufaida ne ta ciki kawai yake tunzura su. Yakumbo za ta yi magana Mufrad ya riƙo ta cancak ya yi da ita gefe ya tsayar da ita yana mai miƙa mata ɗan kwalinta a hannu. A natse ya ce mata, "Kaka, don Allah ya isa haka." Kuka ta fashe da shi, bai ce mata uffam ba, ya juya ya dafa kafaɗin Imad a hankali ya juyo fuskar nan a murɗe kamar bai taɓa dariya a rayuwar shi ba ya ce, "Menene haka? Sai da na ce ma kar ka shigo cikin gidan nan. In ya gama mata hukuncin ai dole ya bar ta ta fito ko?" Wani hasalallen tsaki Imad ya saki yana ture hannun shi daga jikin shi dan gani yake kamar Mufi bai san me yake yi ba. A zafafe ya ƙosa cikin masifa. Sai in bar shi ya kashe ta? Idon shi ya warware yana ganin. Ka tabbatar dukanta yake yi? Shi so yake su ba a cikin hankali ba a cikin fushi ba. Imad kuwa ya riga ya kai 360 wajen jin haushi. Tunda ya ji muryarta ya rasa gane kan hankalin shi da natsuwarsa. Rawa jikinsa kawai yake yana tsuma. Ya bubbuga ƙofar yana cewa, "Wallahi sai na ɓalle ƙofar nan." Yakumbo ta leƙo daga bayansa cikin shashsheka ta ce, "Ita ce man, ni dai kar ku bar shi ya kashe ta. Rufaida ba ta taɓa masa komai ba, mugu ne azzalumi, ya kama ya saka ma yarinya ƙahon zuƙa, to in shi maye ne wallahi bai isa ya sha jinin Rufaida ba." Kallon da Mufrad ya mata ya sa ta tiƙewa a magana, sai ta shiru tana neman nutsuwa wa kanta. Wani irin ihu suka ji sai da a take dukansu suka kalli bakin rufaffiyar ƙofa a gaggauce. Muryar Rufaida ne ya fito tana ihu, "Wayyo Allah na, baba ka yi haƙuri." Haka dukansu suka yo bakin ƙofar, sai wani ƙarar bulala suke ji ta ciki, alamar ana zabgawa mutum zana. Ga uban ƙarar kiciniyar da yake ƙarewa. Tun kan Yakumbo ta ɗauko taɓarya Imad ya tsale ya doke ƙofar da ƙarfin da sai da ta ɓargaje kamar ba wani ƙarfin arziki ne da ita ba. Mufrad na ƙoƙarin taro shi ya bangaje shi kuma sai ya ji ransa ya yi mugun ɓaci ko ma ya malam ba uba. Kamar ya malam ba uba yake a wajen shi ba. Waje ya fita ya samu Suwan tana tsaye, umarce ta akan ta je ta fito da Yakumbo waje. Suwan tana shigowa ta samu daidai Imad yana.
Ta samu Imad yana yaga ragowar katakon ƙofar yana ƙoƙarin shiga ɗakin don ya ƙwato Rufaida. Yana shiga sai ga ta can saman gado tana zagaye tana ihun neman hanyar guduwa. Shi kan tuntunin idanun shi sun gama cikowa da ruwan hawaye. Suwan tana jan hannun Yakumbo a lokaci guda suna satar kallon ikon Allah. Ɓallewa ƙofar ya sa ya malam dakatawa da dorinarsa ya juyo. Sai ga mutum ya shigo masa a mugun hargitsi. Ya ga ya yi kan ‘yarsa direct. Shi bai ma san sanda aka ture shi ba, amma ya san tabbas ture shi aka yi har aka wuce shi. Da muryar shi da ya gama jiƙewa da tausayi kala-kala yake duban ta yana zagaye ta inda za ta nutsu ta gan shi da kyau. Ƙoƙarin danne bugun zuciyarsa ya wuyi da yake jin shi kamar zai fashe ya ɓallo waje. Da ƙarfi ya hau kiran sunanta yana cewa Rufaida. Wani cak ta yanke ihun ta buɗe idanunta jin muryarsa da yake mata amo mai mugun raɗaɗin daɗi har cikin zuciyarta. Can kuma ta ƙara rufe idon cikin firgicewa da danna ihun jin ala mafarki kawai take yi akan wanda take so ya zo ya cece ta. Duk halin da ta shiga cikin mara kyau sai da ta tuna shi, shi kuwa da ya ganta a gaba ɗaya ya nemi nutsuwar ya rasa, yana kai hannu zai ja ta ya malam ya daka mai wani gigitaccen tsawa yana cewa kai. A lokacin idanun shi ya rufe bai ma ji shi ba, damuwarsa kawai ya ga ya jawo Rufaida. A hargitse ya malam ya ɗaga dorinar sa shaf zai kai musu wani gigitaccen duka. A take Imad ya juyo a mugun haukace idanunsa sun yi jajir kamar wani ɗan zaki. Babu kunya ko tsoro a yanayinsa. Ya sa hannu ya ƙwace bulalar da ƙarfin rashin kunya da barazana ya watsar da ita waje. Zage-zage ya malam ya hau yana tambayarsa shi waye ne. Nan ne hankalinta ya dawo jikinta, ƙirjinta ya hau bugawa da wani irin mugun ƙarfi, a cikin ranta ta furta sunan shi da mugun mamaki. Imad. Cikin sauri tana shirin buɗe ido ta kalle shi kenan sai ta ji an wani cakuma hannayenta duka biyun an fito da ita ƙasa za a fara tattaka ta. A mugun hasale Imad ya sha gabansa cikin hayyacinsa baya daka mai tsawa ya ce ya ishe ka malam, in ka kara taɓa ta wallahi sai na kulle ka. Da tsananin baƙin ciki ya malam ya ja da baya yana kallon shi. Waye ma wannan mara kunyar yaron mai shegen tsaurin ido kuma mara tarbiyya? Daga ina yake, waye shi? A gurguje Rufaida ta miƙe daga tsaye ta kallon Imad ɗin mamaki a idanuwanta. Ƙirjinta na wani irin doka tsalle kamar zai duro waje. Sai da idanuwanta da kwakwalwarta suka tabbatar mata shi ɗin ne sannan ta samu nutsuwa. Jikinta na rawa sosai. Wasu mahaukatan hawaye ne suka hau sako mata daga cikin ƙwayar idanunta suna sauka akan kuncinta. Kanta ta hau girgizawa cikin rashin yadda. Muryarta ma ya kasa fita fili bare ta ƙara kiran sunansa sabida tsabar tokarewar da ya mata a ƙirji. Cikin ragwabewar yanayin jiki da rawar murya ta nuna shi da ɗan yatsanta cikin ina ta sake ambatar sunansa Imad. Hawayen shi na bala'i ya sauke mata ya wata irin mahaukacin murmushi mai tafe da mugun sanyi da zazzafan tsumayi. Idanunsu sarƙafe cikin na juna, duk jikinsu na rawa. Ya kafe ta da idon shi yana jin kamar zai iya haɗiye ta. Hawaye na bin kuncinta. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.